والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Lahadi 27 ga watan Safar, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 9 na miladiya shekara ta 2024. Cikin wannan jilsa, wannan halka wadda muka kirawo ta da Maulidin Maulana Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, inda muke karanta wannan littafi na matanin wannan littafi na Yaƙutatul Farida, inda muke jin al'amura da yawa tun daga kan manaƙibu na Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da kuma al'amuran da suke gyara kayanka ne bai zama sauke mu raba ba na kowane janabi, daga janabin sama har zuwa janabin ƙasa, daga muridai, almajirai, masoya, mabiya da muƙaddamai da dukkanin jagorori, da irin falalolin da Allah ya tattaro musu. Kuma kamar yadda muke faɗa a kullum, a yanzu ne matasa muke da ƙishirwar jin shin yaya aikin nan na ɗariƙar Tijjaniya yake, shin me ake nema a gurinmu, yaya lamarin yake. Kai ba ma iya matasa ba, har da yayyansu, duka muna da buƙatar wannan. To abubuwa da yawa sun gabata, mun ji kusakuranmu mu kanmu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sannan waɗanda duk suka saurari abin da insafi, ko mutum ba ɗariƙa yake ba, to ko da ya ci karo da wasu waɗanda suke danganta kansu da ɗariƙar Tijjaniya ko suke danganta kansu da faila Ibrahimiyya, suke yin wasu abubuwa, in dai mutum mai adalci ne zai ce kai, mu mun ji daga littattafan 'yan ɗariƙan nan, mun ji daga wani bakin ɗan ɗariƙa irin abubuwan da aka faɗa, lallai tabargazozin da ake ba a ciki abun yake ba. To lallai mafita a cikin al'amura yaƙi ga son zuciya, musamman karatun da aka karanta shekaran jiya da jiya, abubuwan da ya kamata jagorori, jagora ko mutum ɗaya kake ja ko mutum biyu, ballantana kana jagorantar mutum 10 ko 100, to lallai yaƙar son zuciya shine zai kawo ci gaba. Amma matuƙar ana ikitisasi ba a yaƙi son zuciya ba, idan wani abu ya zo na duniyanci a rufe ido, a danne mabiya, a take su, ba a son ci gabansu, ba a son komai nasu, sai in wahala ce a gayyace su, to wannan ba zai kai mu ko ina ba, dan ba haka tafiyar take ba. Magabata na gari na ƙwarai ba haka suka yi ba. To shine a nan a ƙarshen wannan magana nake cewa cikakkiyar mafita yaƙar son zuciya. Dama haka shi Ibrahim faɗa yi, wato ka nisanci kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fidduna izhar bila tattabi'i. Jihadin nafsi ɗin nan da manzo Allah yake cewa mun dawo daga ƙaramin jihadi za mu tafi babban. Sahabbai suka dugunzuma, suka firgita, suka ce ya Rasulullahi, mun dawo daga yaƙin da an saru wasu, an soki wasu, wasu sun yi shahada, kuma a ce akwai wani babban yaƙi. Manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske akwai babban yaƙi, shine yaƙin son zuciya, jihadin nafsi. To sufanci yaƙi ne da son zuciya, ba wai hanya ce ta abi inna rududu abi sharholiya a ji daɗin rayuwa kawai ba. Yaƙi ne ga son zuciya, hawan nafsi ɗin nan, da kuma isari. Isari dole ne sai mun ɗabbaka abin da ake gaya mana magabata sun ɗabbaka. Isari, me isari? Abin da yake kana da buƙatarsa ka yi haƙuri, ka yaƙi zuciyarka, ko baka bayar duka ba, ka san wa wani. Alal aƙalli ma yana daga cikin isari ma ka yi farin ciki da ci gaban wanda kuke tare da su. Wannan babban makami ne na ci gaban rayuwa. Isari idan samara ta bayyana ba tare da iktisasi ba. Sannan so da yawa a irin wannan zamani da muke ciki da kayya kayya ta yawa, wannan ya hararu wannan, wannan ya hararu wannan, duk babu su a cikin ɗariƙa, babu su a cikin sufanci, babu haka a cikin harkar koyarwar wannan ta manzan Allah.
Kuma har kullum wallahi idan ka ga mutum ya rayu komai shi kaɗai zai yi, shi kaɗai zai kiɗansa ya rawarsa, to idan ma akwai wata shana tsakaninka da shayi, sai ka zara masa ido, domin ya kashe kansa da kansa. Da kansa ya sha gubar guntule sairinsa da ci gabansa, domin mahasadi baya ci gaba. Saboda haka waɗannan abubuwa kusan su aka dinga tattaunawa. Allah ya sa mu kamanta al'amura dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Wannan nasiha ce mai amfani ƙwarai da gaske, ƙayyima, wato tsayayya kuma mai amfani a gare mu gaba ɗaya. Domin duk wanda yake raye fa bai gama rayuwa ba, sai ka gama rayuwa tarihin ka ya cika. Komai matsayinka, shaidan zai iya rinjaya ka. Komai matsayinka, sai kai ƙoƙari ka kalli shaidan, ka dinga yaƙarsa, ka dinga kallon abin da yake son zuciya ne. Kuma mun faɗa, duk lokacin da aka ce mutum ya gano gaskiya, in ma ya faɗa ba a yadda ba, ko an ji haushinsa, ko za a yaƙe shi, shi in yi aiki da ita, ai za ta yi masa amfani. Idan ka gano gaskiya, ka fahimci gaskiya, ko ka ji gaskiya a gurin wanda ya gaya ma gaskiya, ko da shi bai aiki da ita ba, kai in kai aiki da wannan gaskiya, to za ta amfane ka. Ita gaskiya sai ta amfane ka, sai ta amfane ka. Yana daga babban abin da kullum nake tattaunawa a cikin zuciyata, in ce yana daga cikin babban abun kunya da kaico a ce mabiyinka, me yaran da babban baki, ko almajirinka ko ɗalibinka ko muridinka, kuna tafiya da shekara da shekaru, sai an yi nisa an daɗe ya gano cutarsa kake, ya guje ka dan cutarsa kake. Wannan babban abun kunya ne. Ni wallahi kullum ina tuttuna wannan, kullum ina tunanin wannan abu, a ce muridanka ko almajiranka ko ɗalibanka, a ce sai sun kunyi doguwar rayuwa da su, daga baya su gano akan damfarar su ka ɗora su ko cuta. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ƙalubale ne ga duk wani jagora. Allah ya kiyaye mu. Allah ya raba mu da son zuciya, Allah ya raba mu da hassada, Allah ya raba mu da ƙyashi, Allah ya raba mu da baƙin ciki akan ci gaban wani kowane ne. Har sai na Rasulullahi. Wannan shine za mu ɗora a cikin karatunmu na Yaqutul Farida. Malam, ina za ta shi?
Faslun fi ba'd al-adab al-matlubati.
Wannan fasali ne a cikin sashi na ladubba waɗanda ake nema, ababen nema.
Min
Wannan yana jin haushin wannan, wannan da ya ga wannan yana yawman abusan kam darira, yana turbunewa, yana fuskar shanu. Safuhu wa saz ya she ya kaza, irin dai wannan maganganun da ake saki a cikin juna na farin ciki, na kirari wa juna, na yi wa juna kirari. Da nace na kirari wa juna, wata Hausa ce wajen Bauchi, na yi wa juna kirari, ita ce Hausa Kano. Ka da shan kunu ba. Ga majalisi in za a rabu, A lokacin da za a rabu gurin taro da aka yi, kal wazifati, amma an rabu daga wurin wazifa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko gurin majalisi, ko gurin maulidi, ko gurin wani abu ne na taruwa, a rabu kowa zuciyarsa wasai, shine yan uwantaka.
Majma'in. Na'am. Wala budda min taqdimi azka tahiyyati.
Babu makawa ga yan uwa a tsakaninsu su dinga gabatar da kyakkyawar gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kyakkyawar gaisuwa.
Wala tatadabaru.
Kar ku juya wa juna baya ku yi gaba. Hadisai ne na annabi yake gaya ma wannan. Wannan duka hadisai ne aka haɗe su ake gaya maka ma'anarsu cikin baiti. Kaga ji ai littafin yan dariƙa ne, a'a, yanzu gashi nan wannan tasafa hudin almusafa duk hadisan annabi ne. Haka nan wala tadabaru ɗin nan, wala tanaji, wala yaghtab ba'dukum ba'da wa kunu ibadallahi ikhwana. Bi hasbi mir'in min ash-sharri an yaqra kawal muslim kullu muslim ala muslim haramun damuhu wa irbuhu wa maluhu. Haka dai annabi ya faɗa yi. Hadisai ne. Yawa. Kaga da ana karanta cewa ai littafin yan dariƙa ne, a'a, 'Yan ɗariƙan nan ba su da abin da ya wuce Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Na gaya maka. Eh, haka Shehu Ibrahim zaka ji kullum ina faɗa. Eh, halin dini gairin zikri turwa ibadallah ikhwana, shine hadisin da a ƙarshe ke cewa al-muslim aqul muslimi la yaslimuhu wa la yazlimuhu wa la yakhziluhu wa la yakzibuhu. Haka dai annabi ya dinga lissafowa. Addinu al-mu'amala, kashi 95 da wani ɗigwanni na harkar addini mu'amala ce. Eh, mu'amala ce, mu'amala ce. Eh, na'am.
Wa kunu ibadallahi ikhwana.
Ku zama bayan Allah ƴan uwa, ƴan uwa, wato ce ikhwana khirqati, ƴan uwan kamar dai wata rigar fulo aka ɗinka aka zuba ku a ciki. Kun ga uwar ku ɗaya uban ku ɗaya kenan. Ikhwati fil hubbi indi laysa li hubbin yusani, inji Shoman Tijani. Ikhwati fil hubbi indi, ni ɗan uwana a soyayya a Allah, da laysa li sinun yusani, ba wani iri da zai daidai ko uwa mu ɗaya uban mu ɗaya wanda muka haɗa Allah ya fi, domin a lahira shine nawa. Wancan iyakaci in baka iya sila kawai, wato sadar da zumunta. Eh.
Kazaka ta'awanu 'alal birri.
Haka Lallai in kun haɗu ku yi ta'awanu, ku yi taimakekeniya. Wannan ba ayar Qur'ani ba ce? Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwani. Duk magana ce dai kitabu was sunna, kitabu was sunna. Ala gafata malam, kakka ja wani da za a yi. Kaga anan wani wata guduma ce ma, duk inda aka haɗu mutum ɗaya, biyu, uku, to ku yi mu'awana. Ai wata rabiɗa zawiya ce, wata rabiɗa a zamanance. Akwai wani foundation a zawiya, akwai wata mu'assasa a zawiya ta haɗin kan juna, taimakekeniyar juna. Allah ya ƙara ƙarfafa mu abin da za mu taimake da tsoron Allah.
Wala tata'awanu ala fi'li sawati.
Kada ku yi taimakekeniya a bisa aikata mummunan aiki.
Tahadau tahabu.
Lalle ku dinga kyauta. Ba wani mutum da zai da'awar shi musulmi ne mumini, musamman kai da'awar kai sufi ne, kana da ruwan tsiya. Tafiyar ba ta marowata ba ce. Wannan tafiya tamu ta yi baran-baran da marowata. Duk mutumin Tijaniya sam ba tasa bace, faila ba tasa bace, faila ba ta marowata bace, ba ta mahassada bace. Yawwa, kuma wai kakka ce sai ka tara abu da yawa zaka iya bayarwa. A kaɗan ɗin zaka fitar, a kaɗan ɗin zaka iya. Saboda haka mutane suna da rowa, wasu su sa rowa a kansu kuma su ta da'awar shehu shehu, faila faila. To shehu mai kyauta ne. Shehu yana kyautar da ƙasan ma sai ta gigita. Shehu Tijjani an ba da tarihinsa, aya maulidinsa mace ko an yi yunwa a ƙasarsa, an ce a nahiyarsa shi ya ciyar da mutane. Kamar yanzu a ce da'awar carbi sai kullum kana zuwa wazifa, ba yana ake nema ba. Malam, ka fito da kuɗi ka ciyar, ka dafa abinci, ka ba da kuɗi, ka ba da sutura, shine aikin yan Tijaniya. Alhamdulillah, a rayuwar mu duk mun ga wasu kuma mun ji labarin wasu. Yanzu in ka zo gidan Khalifa Isyaku Rabi'u na Alasimin misali, irin ciyarwar da suke kabira an kabira ne, mun ja faɗa wannan. Saboda haka kada ya zama kana da abin da zaka ciyar. Yanzu idan kana da 10,000 ala asabilin misali, zaka iya fitar da wasu abubuwa ka taimaka talakawa. Kai ko gurin mai abinci ka je tana sayowa, ka bata 2,000 ka ce ki zuzzuba waɗancan, zai yi amfani. Yawa, ala ayi halin dai ka cokan a taƙaice tafiyar ɗariƙar Tijaniya tafiya ce ta kan sunnar manzon Allah, ba ruwa ce, saboda Annabi Muhammadu ba marowaci bane. Eh.
Tahabu bainakum.
In dai kun yi kyauta a tsakaninku za ku yi soyayya, domin sadakin so kyauta ne. Sadakin so kyauta. Duk mutumin da kake bashi kyauta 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 sai ya soka. Ba fa wai mutum ba, Allah ma. Kar ka je ƙarƙashin malami ko shehi wani ya fi ka hidima, kaga ana mutunta shi ka ce mu ba a yi da mu saboda baka komai ne, marowaci ne kai. A gurin Allah ma kai banza ne. A gurin Allah ma tunda baka yi, a gurin Allah ma kai banza ne a banza. Nazara ya ga zaki. Ina magana take? La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatihi.
Wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Ko kai din ma daga baya Allah ya ce wanda ya fara ya fi ka. A me idan ka dawo magana kana cikin sufanci, me littafin sufanci hidima ce. In albarka kake nema, albarka sai ta ake da kuɗi. Ka duba Alƙur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nasi. A fagen yaƙi, a fagen yaƙi na sha faɗar wannan. A fagen da za a je yaƙi, ka sara a sare ka, ka daka a dake ka, ka soka a soke ka. Sai amma akwai la'ada ciki da la'ada waje, na sha faɗar wannan. Ita hidima a bayan Allah ko ka zo ƙarshen bayan Allah, inda albarka kake nema, ko dai kai hidima la'ada waje, ita ce a filinka, kai ne wankin malam, kai ne gugar malam, kai ne noman malam, kai ne sarfan malam, kai ne niƙan malam. Ko a yanzu abin da ya wakilce su, ko kuma in karatun zai albarka a baka karatun amma haɗa ka da maƙiya gaba da baya. Shi ta ɗanɗana ma bala'i, a nan za a fita, lada tana ciki, sai an matsa ka za ka haye. Ba a tafiya gurin Allah garau, wallahi sai an taɓa ka. Hasiban nasu an yi turaku an yi ƙulu amanna, haka Allah ya faɗa ko? Eh, to shine sai kun yi hadiya.
Duna kulfati.
Ba takurawa, amma ba takurawa, kakkai kyautar koma ɗaka kai kuka, domin kowa da gwargwadon imaninsa. Kyautar wani ba ta wani bace. A cikin masu kyauta wani in yana da 100,000 zai iya fitar da 20,000 ya hadiya da ita, wani zai iya fitar da 50,000 ma, wani ba zai iya ba, wani 2,000 zai bayar. To gwargwadon ka. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya ce innal ladzina khadamuni nalu muradahum sa'adatan wa malu. Eh, sa'adatan wa malu, sa'adatan wa malu. Wanda suke min hidima sun samu muradinsu. Kaga can hidima Allah, hidima a annabi. Da aka zo da'irar manzan Allah, ai daga Allah muke ko? Allah ya ce ba za su yi daidai ba waɗanda suka yi hidima da wanda ba su yi ba. To a da'irar manzan Allah, wanda ya ɗebi kuɗi ya saki kuɗi ya saki kuɗi a da'irar annabi a sahabban nan, sai na Abubakar yana ciki, sai na Abdurrahmani ɗan Aufu yana ciki. An gane? Amma fa jagora buluniya, multimiloniya, waye? Sai na Usmanu. Sai na Usmanu ya ciyar ya baya. Da ya bada wata kyautar ma annabi juya dukiya yake ke ta yau ka je ka yi abin da ga dama. Da ga ba abin da zai cuce ka, ruwa ta sha. Tun a duniya ba. Tun a duniya annabi yake ruwa ta sha. Sannan kai tsammanin da'irar bayan Allah da'irar marowata ce? Ba da'irar marowata ba ce. Ya da aka je ka ga kaula nama sai ka ture. Kuma ko kai ne kure. In ji wa? In ji malam dan waika. Amma ya mun jajje mu ma mun gani. Saboda haka muka saba wa matasa, Allah ya wadata ku. Allah ya muku arziki. In maulidi ya zo, raƙuma sai ka gaji da ƙirga. Shanu sai ka gaji da ƙirgawa. Ballantana awaki, ballantana kaji, ballantana ƙwayaye ƙaramin alhaki. Kwaikwaye ko? Saboda haka Allah ya kawo abin hidima. Yawa abin roƙo dai a nan Allah ya kawo abin hidima kurum. Amma rowa ba ce ba. Eh, albakilu aduwwul lahi. Kamar yadda na ji wani mutum yana faɗa, amma dai ban san nassin ba. Tun da daɗewa na ji yana albakilu aduwwul lahi walau kana alim. Walau kana alima. Da wani ce wani ko hadisi wata ya marowaci makiyin Allah ne ko malami ne. Eh, muje tahado tahabu, za ku yi soyayya. Duna kulfati. Wato ku bayar da kyauta ga mai buƙata.
limuhtaji Walau shiqqa tamrati.
Ko da tsagin dabino ne, da hadisai ne, walau bi shiqqi tamratin. Duk hadisai yake gaya maka na makarin akhlaqi na Rasulullahi.
Da'ul gilla bainakum.
Ku ƙyale kiyayya kwafe a tsakaninku.
Wa kullu baghinatin.
Da duk wani hikidi kulli. Dariƙa Tijaniya so take ta samu salamatu sadri. Allah ya daɗa azurta mu da salamatu sadirin alfarman manzan Allah. In mutum ya samu salamatu sadri musamman a wannan zamanin, kullum a ce a cikin farin ciki kake. Na farko a likitanci a zamanance za ka mai maganin hauhawar jini. Ka yi wa kanka maganin hauhawar jini.
Dan su Turawa da suka karanta wannan ma cewa mutum ya tafi cikin bishasha kullum yana jin daɗi, wai yana daɗewa a raye, yana ƙara kwana da yawa. Ba haka haka game da wasu cututtuka ba dalili, damuwa ta dame ka. Allah ya kare mu.
ولا تهملوا حق الإخاء بالبيعة.
Kada ku yadda wofintar da haƙƙin ‘yan uwantaka da tozartarwa. Kada ka cutar da ɗan uwanka musulmi ma. La taqiranna musliman. Eh? La kar ka cuci musulmi. Yana cewa la taqiranna musliman la tagadabi illa li hataki shar'atul muhazzabi. Can wani guri yana cewa in ka cuci bayan Allah fa inna zarkarka ibadullahi fala tazar akhi ibadallahi. Waɗannan halittu gaba ɗaya bayan Allah ne, kakka cuci bayan Allah. Falasta tarza manya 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 durru abdaka fa in asafata qiyanna rabbaka. Babu wata hanya baro. Saboda ta cikin karatu ake koya wa mabiya ƙiyayya da zagi da kafirtawa da cewa jinin su ya halatta, shikenan sai a zuwa faɗa ruwa. Ba fito ba, tsalle ɗaya ya faɗa rijiya. Kuma a yanzu haliyan a Najeriya, jiya arewacin Najeriya, musamman mutanenmu Hausa Fulani na arewaci musulmai.
فمن ضيع الحقوق
Duk wanda ya tozarta haƙoƙin yan uwantaka, sai an jarabe shi da sai ya tozarta wallahi.
يبلى بضيعته.
In dai al'adar ka ja baya kai ta zagin Tijjanawa, umuman musulmai, musamman Tijjanawa ƴan uwanka. Shehu Tijjani yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Tijjani ya ce da manzo Allah su ce kamar ya ce sashin su ya cutar da sashi. Amma zai ga saboda rufewar ido kaga mutum da carbin Shehu Tijjani a hannunsa, amma da shi ake haɗa baki a mutsuke ɗan uwansa ba Tijjani. Ya yarda in wani abu ne kowa ma ya samu, amma ba Tijjanan ɗan uwansa ya rasa. Ina ta ɗabi'a nan. To kuma sai an tozarta, sai ga muguntar da aka yi ta yi don a samu wani abu, sai kuma Allah ya jangwala abu. Ai ta ƙoƙari a samu wani abu sai Allah ya fita, ai ka lalata abin da aka gaya ma, ka nemi cutar da a cutar da ɗan uwanka ne. Duk batijanan da yake al'adarsa ya ta lafiya? To a kiyaye wannan. Ka ji kurin kana kin batijani dan uwanka, to Allah ya ma imtihani. Ka gamu da imtihani. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Min ilahil khaliqati. In dai ka ji baka son dan uwanka batijani, ƙoƙari a taɗe shi. Ai kowa ya mana kankara sai masa kan itace. A kare dan uwanka, to wannan Allah ya jarrabe ka. Allah ya tsare mu.
لذلك حفت جنة بالمكاره.
Daman dan haka aka kewaye wato aljanna da abin da bata so. Wato wani hadisi ne, wajibatul jannatu bil makari, wajibatin naru bi shawati. Da yawa ayyukan aljanna ba daɗi a zahiri, abu ne na takurawa za a ce su za ka shiga aljanna. Amma ita wuta abubuwan sha'awa ne, abubuwan sha'awa ne, abubuwan sha'awa su ne. Lokacin da aka ce ana al'amarin Allah, manzan Allah, wataƙila sai kasawa, amma da an sa badujalar shaidan yanzu na za ga an yawa. Kuma hatta a hanyar in aka game da shaidan ya shiga cikin hanyar mutanen Allah, dan da zai ga an yi yawa a gurin, sai ta rigima a gurin, shaidan ne ya shiga. Amma inda tsantsar abin yake, to za a ga wani lokaci ba a yi mani, saboda hujibatul jannatu bil makari wajibatun naru bi shahawati.
كما حفت الجحيم أيضا بالشهوة.
Kamar yanda kuma aka kewaye jahimu da kayan sha'awa. To duk wanda kwa kaga Allah ya haɗa shi da jarraba, yana kin ɗan uwansa, yana kin ci gaban ɗan uwansa, ai ya gamu da bala'i. Wanda kake wulakantawa, wato haula imanna Allahu alaihim min bainina. Eh?
Ne a cikin Alƙur'ani kafiran zamani suna cewa yanzu ƴan waɗannan ɗin a gaban mu suka zo, me suka tara, me suka ajiye, suwa suka sani, yanzu a gaban mu za a zo a yi musu baiwa. Allah ce an yi ɗin. Shi ma Fir'auna ai abin da ya gaya wa mutanensa da ya gayyato ta innahum la shirzumatun qalil, bari haka abin yake. Mutanen zamanin su ta suke ta anumin yanzu da kai za mu imani, wulakantattu gidadawa suna binka. Qala wa ma ilmi bima kan in yusabu illa ala rabbi wa ma ana bidaridil mu'minina. Wannan ita ce haka Allah yake. Inna haula'i ladallun. Abinda kafirai suke ga almajiran annabi kenan. Mutum baiwa kana ganin shi ba kowa ba ne, to na farko ka gama da imtihanin Allah, ka tuba, domin Allah haɗa ka da matsala. Shi Allah gwanintarsa dama ya fito da abin da ake ganin ba zai yiwu ba. Ita sunnar Allah wala tajid li sunnati la tabdila ta gudana akan a zahiri ta abin da ka raina kana ganin impossible ba zai taɓa yiwuwa ba, sai Allah ya ce to nan kuma zan yi. Ko abin da kake kallon sa hallakan ne, sai Allah ya ce to faɗa cikin hallakar, a nan rayuwar take, sai ka mutu za ka rayu. Haka aka yi Annabi Musa. A ina ka jefa shi? A ruwa. Annabi Ibrahim fa a wuta. Shi kuma za Allah ɗarewa aka yi ma wa iz yamkuru bika allazina kafaru. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah. To walan tajida li sunnati llahi tabdila. Wallahi sai an mutu ake rayuwa. Sai an mutu. Ma'ana mutuwa sai ka yarda ka karɓa abin da yake na wahala ne da ƙarshe zai zama mai kyau. Misalai ga su nan barjak rayuwar duniya yanzu ba damuna muke ba yanzu. Ai a watan September muke yau ɗaya. Jiya yanzu muna watan August ne ko? Ba watan damuna ba ne arewa. A halin yanzu me yake kawowa ne ba gero ba ne? Ai mu arewa yanzu gero ne yake kawowa. Ko ba gane ba? Duk abin da kake gani an shuka shi ya fito sai ya mutu. In aka binne shi sai ya zama ruɓaɓɓe babu shi, ka jira a wani lokaci sai ya zama wani abu. Amma a lokacin da ka shuka shin sai ya in bai lalace ba ya riɓe ba zai fito ba, kuma in ya fito ma ya yi ne. To haka rayuwa take, sai an sha wuya akan sha daɗi. Ku je karatu.
وفروا من الدعوة.
Ku guje wa da'awa, kirari, ni ne wani, ni na kai matsayin kaza, kai aiki kawai.
ولا تنتموا لها.
Kar ku danganta da ita, kar ku kafa kanku da'awa. Wato wannan da mu ake yan Tijjaniya, yan faila Shehu Ibrahim a yanzu. Da'awa. Kar ku yadda a ziga ku. Shekara da abin da ba faɗa ba. Kawai sai ka ji an ce an baka kai ne shugaban kaza, an baka kai ne shugaban kaza. Muna zaune wasu shekaru aka ce ai an yi wata mota za a zo a ɗora mu a zagaya da mu. Ko wasu tuna ai an yi mota an taro ya zo za a ke zagayawa da mu a hau ai kaza. Yanzu suna ina waɗanda suka yi kaza ɗin? Babu. To shekara da shekaru na ce ni wallahi ba sai an zagaya da ni ba. A wannan inda nake wanda yake son mai mu'amala ya zo mai karatukan da muke yi. Mai jagwalgwala karatuttukan da muke dan ita ce hanya mai ɗorewa. Amma wancan abu hu na rana ɗaya ko na lokaci ɗaya na tashe da ya yi tashen sai ga babu kuma. Domin sunansa zabadu, ba ma zabadu fa ya zahabu jifa'an wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard. Kar ku shiga cikin da'awa, kullum ku dinga kaskantar da kai, ku ba kowa ba ne. Adanar khaliqati, ka dinga danganta kanka kai ƙaramin almajiri ne, kai ba kowa ba ne.
ولا تزدروا عبدا.
Kada ku wulaƙanta bawa.
على أي حالة.
A kowane irin hali, wani talaka ne, wani almajiri ne, wani da sigar mahaukata ma zai zo, sirrin kuma yana nan. Kwanan nan muka rasa wani a wannan unguwar, sanda ya rasa ma ci ake cewa mahaukaci ya mutu. Aka yar uwarsa da naje zan mata ta'aziyya tace babban abin da ya bakanta mata rai ci ake cewa mahaukaci ya mutu. Mahaukaci ya mutu. Sai ne ma Tukur duk nan kusan ku kusan shi ba. Ana ta yayata mahaukaci ya mutu, aka rasa ma wanda zai mun sallah. Ni ban sani ba, sai bayan ya rasu ma nake samun labari.
Wallahi wanda wannan bawan Allah tun duniya tana kwance, mu a nan suna daga cikin rijalil gaibi. Ba za mu gaya ma abin da yake gani ba saboda sirri ne. To haka shine, kar ka wulaƙanta bawa. To yanzu gwamnati ma take sa CID security, wani sheshaina ne security ne, wani garuwa ya zo cikin ku, wani kwasa bola yake, eh, wani shara yake akan titi, aikin gwamnati yake. Shi sa tafiyar mu ba ta wulaƙanta bayan Allah ba ce. Kuma a wannan gaban ne kullum nake tunawa, duk mai 'ya'ya, duk mai almajirai, ya ja hankalinsu kada su dinga wulaƙanta mutane. Duk mutumin da yake wulaƙanta mutane ba ya gama lafiya, don wata rana sai ya tako kaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka wulaƙanta wanda ba a wulaƙanta shi Allah ya bari. To shi yasa duk wanda ka gani ka kaddara ma shine. A yanzu nake wasu fi wasa, ba wasa nake masa ba, da nace je ka baka zo da wuri ba ko baka zuwa, nace zauna dai tuba nake. Duk wannan karatun nake tunawa. Mu duk wanda ya zo mana nan, nan gidan zamansa ne. In ka zo wannan zawiya, zawiyar ku ce. In ka zo wannan makaranta, makarantar ku ce. Ba ta da wani ta'assubanci, saboda ga inda muka fahimci karatun. Ai Shehu Ibrahim me ya faɗa a Ruhul Adabi? Rubba zidi maraini a gabara walau a kasama alal lahi a bara kadarahu. Da yawa mabocin tunkuɗewa, kuma hadisin manzo Allah ne na Uwaisul Qarani. Zaka wulaƙanta mutum, malakutun tana hannunsa, in ya ce ka mutu yau, wallahi mutuwa za ka yi. Ko kwanakin ba su kare ba, in ya rantse da Allah, to Allah zai ce to war a danna, ai akwai tariya, danna ta te gaba, sai ta bi ta kan dara bir, ka yi 70 ɗin ka ware wani ka taɓa in 70 za ka yi. Daga ta malam, ba a wulaƙanta mutane, a yi daraja yawa. Ehe. Wannan shi ne harkar zubanci. Bawa ya to daga Allah, dan ka gan shi yana kwana a titi, ko ka gan shi a bola, ko ka gan shi a kaza da karamar sana'a, waye ka san waye? Kuma ba ma haka ba ma, in ka wulaƙanta mutum, yanzu mu da yawa waɗanda suke mana wulakanci a baya yanzu ba kunya suke ji ba. Allah ya ta'ala kaga kanta da nisa, da yawa wanda suke mana wulakanci a baya yanzu ba kunya suke ji ba. Kawai sai dai a kawar da kai, tarihi dai ba zai goge ba, sai dai afuwa kur. Mu je karatu. Kar ka wulaƙanta bawa, kar ku wulaƙanta bawa ala ayi halatin, shi ala ayi halatin, ko giya yake sha, kakkai masa mummuna addu'a. Ko can aka yi mazinaci ne, ɗan luwaɗi ne, ɗan kaza ne, ku yi masa addu'a, kar ku yi masa wannan abin dan kallon wulaƙanci, sai Allah ya cire masa ya dawo ɗora ma. Nawa ne wanda suka aibata mutane akan barna da baɗala, suka koma su kuma suna yin baɗala, ko ƴaƴansu su yi. To ba a murna an yi baɗala ko kaza. Ala ya halin dai gashi nan yan uwa, kowa ya je wa kansa shiri. Na'am.
Yakunu alaiha.
Kowane irin hali da bawa ya kasance a kai, fashigalu duk kuwaisa ce. Ko ku shagalta da iya kanku, kuwaisa ta kai mai kai, alaikum anfusakum aya take ne. La yadurrukum man dalla idza tadaytu. Ko da kaji muna tiyo yan Tijaniya fada fada fada, gyara kayan ka kawai muke fada, amma ba wai gori muke musu ba. Dan mu ma mu wuce mu tafargara ba. Allah ya kiyaye. Kada ku ce ba za ku yi aure ba saboda kun karɓi wuridin Tijaniya. Mutum ya ce ai shi ba zai yi aure ba, shi kawai ibada zai ta yi. In dai ka samu dama ka yi. Ma'ana ka kallafa wa kanka abin da yake kai ka ƙirƙirar wa kanka. In kana da sha'awar aure, kana da kuɗin aure, ka yi. In kuma kana da kuɗin auren amma baka da sha'awar auren, baka kuma baka da ba za ka yi lalata ba, to akwai shari'a ta ba da dama ka iya zaunawa ka. Yawwa.
Wala tata'azzabu.
Wala ta tarahabu ko ruhubaniyanci yake nufi a nan. Ku kallafa wa kanku ibada, ba shiga ba fita ba saye ba sayarwa, ku tsare kanku, ba ma ku yi mu'amala da kowa ba, kan ku kirkira wa kanku haka za ku gaji. Shi Allah ba zai gaji ba, kai ne za ka gaji. Wala ta ta'azzabu, kar ku gaurantu, shine azubu, gaurantuwa kenan. Mutum ya ce shi kwata kwata ma ba zai aure ba, mun riga mun yi bayani. Ko kana da wadata.
Baka da sha'awar yayaye, amma dai kakka manta annikahu sunnati. Kamar rage ba an sunnati alaysa minni. Manzo Allah ya ce aure sunna ta ce, wanda duk ya kyamace ta to ba koyarwa ta yake kai ba. Na'am.
ولا تتجردوا عن أسباب عيشتي.
Kada ku ce ba za ku yi siye da sayarwa ba. Da yawa wasu sun ɗauki wuridin nan, in sun ɗauki wuridin Tijaniya shikenan sai su koma ‘yan maula. Ɗariƙar Tijaniya ba ta yarda da wannan ba. Kaga a baya an ce ka yi kyauta ko? To kar ka ji kuma an ce ka yi kyauta, wane ya kyauta, kawai saboda kaga wane yana tashan kuɗi kullum ka je ka tare a gurinsa. Ba cas ba ba sayarwa ba sayi, kawai a dawo lafiya alhaji. A Tijaniya ba wannan. Ka tafi sana'a. An yi balansin ba. Ba ce saboda wani kaza ai wani marowaci, a mai kuɗi shi san gidan mai rowa. Mai kuɗi shi san gidan mai rowa. Ka fita kai nema, kai noma, kai karatu, kai aiki, kai aikin kamfani, ko kai faskare, ko kai yasar ƙasa, ko kai kaza kaza, ga sana'u nan barjak. Ehe, kar ku kaɗe hannunku daga dalilan da suke jawo ci gaban rayuwa. Ku zama ko cikin duban rayuwa, duk abin da zai zama ci gaban ku, ku lissafa ku yi. Haka Shehu Ibrahim ya zo ya daɗa jaddada. Haka shi nan mu suka jaddada mana. Sana'a suke, noma suke. An gane yayi. Yawwa, wasu su kasuwanci.
ككسب.
Kaman kasuwanci.
وحرفة.
Ko wata sana'a.
وحرث.
Eh?
وحرث.
Wa harfin.
حرث.
Wa harfin, da noma.
تجارة.
Da kasuwanci duka a samu 'yan Tijjaniya, 'yan failar Barhama, ta sun kanka ne, sai aikin gwamnati, sai sojoji ne, immigration ne, 'yan sanda ne, custom ne, pilot ne, wane duka dai a shiga ko'ina haka ake so. Alhamdulillah, Allah mun gode. Allah mun gode. Allah mun gode. Tun haɗuwanmu da bayan Allah matasa, Allah ka sani kai ne shaida. Ba mu taɓa ɗaure musu gindi mu ce su je su zauna ba cas ba azba. Sai dai in ƙaddarar Rahamanu ta gudanar da mutum akan haka to babu makawa kuma. Amma ba mu taɓa cewa hanyar ɗariƙa kar a tafi kasuwanci ba. Ba mu taɓa cewa kar a tafi. Ko da ka yi laushi ko ka samu tilawa ko ka samu kaza ko kana rubutu ya ce ka zauna, ko da wani abu za ka ce a'a, ka tafi raba hankalinka. To daga ƙarshe kuma sai ka ga da yake daman abin tun da ba saukakke ba ne na nasi. So da yawa wani ko da ya ƙi yin sana'a ko ya samu kuma karatun ya da fara. Da amma yanzu abincin ya yi ƙaranci, rowa ta yi wa mutane yawa, wajibi ne ɗalibi ya zamana girma wace. Da yawa akwai guraren da ko ka je tsangaya ɗin akwai lokacin da mutum zai tafi yankan farce ko ɗinkin hula ko shushena ko noma in damuna ta yi. Siyan faira. Ina kara
في عقد الصفقة.
Cikin nawa ka saya, nawa na sayan mani. Arzikin da wata hanya ba, amma dace kashi 90. Don haka ce kashi 90 ko ai kusa ɗari kenan. Abin da za ka samu rana ɗaya, shi yasa ya ce ma'ana bai zama shekararsa 107. Suna cewa ahlus sunna, ahlus sunna, amma daga baya kawai wasu sun zo ɗora su ake kira ahlus sunna. Masoyin annabi ahlus sunnati ne, kar a yaudare ka. Kada mu kai kuma ilakana ma da an ce wai yan bid'a, sai ka ji an ce wai kamar ma da yan dariƙa ake yan bid'a. Har bai shi a masallaci. Sai suka laƙaba, shi sa na faɗa cewa a baya algafta malam, dan an kalli abu mai kyau an ce Hakikannin abin Allah yake duba. Wai zaki lahum aminu kama amana. To irin wancan sunan ne. An gane yayi. Rike kafi kazar, ka ban kazar. Ai akwai kafi zabo. Rike kafi zaban. Saboda haka kan kun lawo, in ka ji ana yaran sunna, sunna ta annabi, to malaman makanta suke. Wannan dai rubutu kan kira kansu ahlus sunnatin ba ta yi shekara 50 ba. To ne ne girma wani a kiyaye wannan yawa.
ولا تتهافتوا ببيعكم.
Kar ku karere kayan ku kuma ku faɗi. In ka zo a halallahu bai'a wa harrama riba, saboda kai na Allah ne, bai halatta ka sayo kayan da zaka zo ka dinga faɗuwa ba, jarin ka ya ƙare. Shine karatun nan. Kasuwancin iya shi ake yi, ba ta aka in ka shiga duk rabar da kayan ka ba, kuma ka yi abin da zaka fita, kaf ka faɗi a cikin saye da sayo ku.
ففي جميع المعاملات
A cikin dai dukkanin tattaran ma'amaloli
قيسوا بشرعتي.
Ku yi kiyasi da Allah.
وإن أمت البلوى.
To idan zamani ya zo, wahala ta yi wahala, yunwa ta yi wahala, kamar yanzu yadda mutane suka tsinci kansu har cin moshi. Yau kenan taɓa ɓangare sa'atan fa sa'atan kenan. Idan duniya ta yi zafi, hanyar halal ɗin duk an bi an toshe, kasuwancin cin na halal ɗin ba hanya, saboda an rikita abubuwa. To ai kasuwancin ko da shigowa ta shigo ciki ba komai, larura ce, domin ɗan adam yana shiga matsayin da yake cin moshi. Mun yi karatu na Izziya.
فمنها خذوا سد الحياة.
To a lokacin ne ku riƙi abincin rayuwa ko da ba na halal tsantsa ne, gwargwadon yadda rayuwar ku za ta tsaya.
بلا اقتناء.
Amma babu a haƙu zuri ai, don ba za ka zama ba in baka samu wani ba. Ma'ana idan abu ya zo da dugu-dugu a yanzu misali, kun san fakiyon karatun nan? Kun san fakiyon karatun nan? A yanzu nan kawai gwamnatin tarayya ta ce in ba da akawun ɗina ta samun naira biliyan 100. Biliyan 100 a ce me, a ce kyauta aka baka. Zan ce ba na so? Karɓa zan nima. In ce dama ina da haƙƙi a ciki, yau shekara ta kaza, haifaffen Najeriya ne ni, sai mu zo mu duddubi zawiya mu ce kaiwa ne. Me kake ne a kasuwar ka? An ƙara ma jarin kaza, an ƙara ma jarin kaza. A nan ba za ka ce ai na ƙasa ne aka ɗauka. Wannan ce za ga da yawan malamai sun fi ka ilimi, ka karanci zuhudu, su wahala ta kora su, a ba su su ci kai ta jin haushinsu. Gani suka yi ba makawa, sun buga da suka karɓa. Karka ce ai ba na Allah ba ne, sun fi ka faɗin ƙirji a ilimi. Ni ɗin nan a yanzu in kun isa bai dara gama ku ce kawo kawon ɗina. In kun isa ku ce kawo kawon ɗina ku samu abin da na faɗa. Kuma in ci gaba da karatu na. Da alaga ni na ciwo? Ka jin da karatun yake. Shi yasa ita malinta akwai binnantaka a cikinta. In ka fahimci wani ɓangaren ba ka fahimci ɗayan ɓangaren ba, sai ka shiga cikin ɗaurin gwarmai. Ya ce mai.
فمن كان عالة على الناس
Wanda duk ya zama ɗan maula, nauyi akan mutane, za a wula.
يزدرى.
Da akwai wata kisa a kai ta wata mujiya da wani shaho wanda yake yi mata farauta ya kawo a cikin wani masallaci ta masu. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Ku gaya masu samun miliyan 100. Biliyan 100 nace, miliyan nace ko biliyan ne? Yawa biliyan nace. Kar ka.